DJ Baffa Babba Ɗan Agundi ya baiwa Alhaji Anisi buhun takin zamani guda biyar bisa umarnin Shehu Ibrahim Inyass. A wani bidiyo da Alhaji Anisi ya saki, inda Baffa Babba Ɗan Agundi yake bayyana yanda ya yi mafarki da Shehu Ibrahim Inyass, inda ya ba shi umarnin ya ba wa Alhaji Anisi buhun takin zamani guda biyar. Sai dai a cikin mafarkin nasa ya ce an ba shi umarnin ne cikin harshen Larabci, inda bai gane wasu daga cikin zantuttukan da aka yi masa da Larabci ba, amma dai kamar ya ji an ce ya ba shi takin zamani guda biyar, inda Alhaji Anisi ya karɓi wannan takin tare da yin godiya ga DJ Baffa Babba Ɗan Agundi. Sai dai wannan maganganu sun tayar da tarzoma, musamman a kafafen sada zumunta na zamani, inda aka dinga ganin kamar shi kansa Baffa Babba Ɗan Agundi ɗin ya sauɗa layi. Sai dai wannan abu ba abin mamaki ba ne, tunda an ce wannan abu an yi shi ne a mafarki, kamar yadda wasu suke magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ake gani, wannan taki ne da ne mafarki da Shehu Ibrahim na Anisi ya ce in tafi in je in nemi wani wai shi Anisi a Rogo in ba shi taki. A cikin bayanan kuma ya wata kalma ta Larabci ban gane ba, ni dai a cikin bayanan na ji kamar an ce guda biyar. To saboda haka na yi ta bincikawa ya san shi ya Anisi, don ni dai ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban san a ina yake ba. Amma shi Ibrahim na Anisi ya ce in je in ba shi taki. Don haka na cika wannan umarni, na bi ta hanyar abokan arziki suka nemo min shi Anisi. To jiya ba dan ma shi Anisi ya yi min afuwa ya ce in yi haƙuri da safe zai zo ba, da a daren nan zan karɓi wannan umarni in tafi in je in cika shi, domin ban san ya aka ba, ni dai ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban san waye shi ba. In na gan shi ma a social media zagin sa nake in ta tsine masa. Don haka ina neman gafara shi Anisi. Eh, zagin da nake ta yi da maganganu, wataƙila wani abu ne aka nuna min in gane kuskure nake yi da nake zagin nan. Don haka ga taki guda biyar da shi Ibrahim ya min umarni baka, kuma ga shi nan na bayar, alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan uwa, kamar yadda kuka ji Honorable ya faɗa da bakinsa. Wallahi kamar yadda ya faɗa muku, ban san sa ba, ban taɓa ganin sa ba. Ni hasali ma tunda harkar siyasa bai dame ni ba, ni ban ma taɓa jin sunansa ba. Sai na ga wani ɗan uwa mai albarka a Kano ya kira ni, sai tura min nan ba, sai ce yana son magana da kai. To sai na kira shi, sai ce mun shine wane. Da yake wurin ma da nake da jama'a, kowa ce ah, ya san shi, babban mutum ne, shine kaza, ya riƙe matsayi kaza, yayi kaza, yayi kaza a wurin. Na ce to ranka ya daɗe, ina jin ka. Sai ya ce yayi mafarki da Shehu Ibrahim, ga abin da ya faru, kamar yadda kuka ji ya faɗa da bakinsa. Ya ce yanzu zai taso ya zo har Rogo da kansa ya cika wannan alkawari na Shehu Ibrahim. Kuma a lokacin ƙarfe 10 na dare ta wuce. Ya ce yanzu nan zai zo da kanshi, yanzu ma zai kamo hanya. Na ce a yi afuwa zuwa gobe. Ya ce ina, ba zai iya afuwa ba, yau ɗin nan zai zo ya kawo. Na ce a yi afuwa zuwa gobe, ni zan zo da kaina, mu zo a karɓi takin nan a gaban miliyoyin jama'a domin a nuna wa duniya, domin su taya ni gode masa, kuma mutane su gane cewa Shehu Ibrahim ba mutumin banza bane kamar yadda suke kaddarawa. To gashi dai kun ji da bakinsa. Wannan shine Honorable Baffa Abba Ƙofar Dan Agundi, Honorable Baffa Babba Ƙofar Dan Agundi. Na san da yawa sun san shi kamar yadda suka sani ko fiye da yadda ma suka sani. Wannan shine da bakinsa kuka ji yayi bayani. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Sai dai al'umma da dama suna ganin wannan kamar mafarkin ma bai yi daidai ba, tunda ya za a ce kamar Shehu Ibrahim ya yi umarnin a bawa Alhaji Anisi buhun takin zamani guda biyar kacal, kuma ga babban mutum kamar DJ Baffa Babba Ɗan Agundi. Wannan tunanin ya ta zagayawa a rayukan al'ummar musulmai, musamman a kafafen sada zumunta na zamani, kamar yadda wannan yake faɗa.
Wannan mafarki da DG Baffa Babba Ɗan Agundi ya yamutsa hazo ƙwarai da gaske. Kuma daga cikin irin maganganun da mutane suka dinga faɗa shine cewa gaskiya Shehu Ibrahim Inyass da shi DG Baffa Babba Ɗan Agundi ya mafarki da shi baya ƙaunar Anisi. Saboda da yana ƙaunar Anisi ba zai ce a bashi buhun taki biyar kaɗai ba. Da ya kamata ya ce DG ya bashi wasu mazan kuɗaɗe da zai ja jari ya ɗan kuma gyara rayuwarsa. To abin da kuka kasa ganewa, gajan haƙuri kuke yi. Wato a cikin bayanin da shi DG Babba Ɗan Agundi, da kun saurara da kyau, Ya ce an yi mar wani dogon larabci a cikin mafarkin. To amma matsalar bai fahimci larabcin ba kamar yadda ya faɗa. Bai gane larabcin ba. Ku yi wa DG uzuri, wataƙila akwai kuɗaɗen masu nauyi da aka yi masa bishara da ya ba Anisi. Amma ya ce shi inda ya fi ganewa ga baki ɗaya shine inda ya ji kamar an ce a ba da buhun taki ƙwara biyar ɗin nan. Saboda haka ku jira tukunna, me kuke ci na baka na zuba. Eh, Shehu Ibrahim Nyass yana son Anisi, shi yasa ya kai cikin mafarkin DJ Babba da Agundi. Ai Lailatul Qadr ne ai DJ Babba da Agundi. DJ Babba da Agundi ya kai ya mafarki a ce an masa bishara ya maka wani alheri. Ai dai Lailatul Qadr ne wannan malam. Ya fi banki tabbas fa, barin gaya muku in dai DJ Babba da Agundi ne. To abin da kuka kasa jira shine, na yi imani da Allah, yanzu shi dai DG yana can yana karantawa malaman larabci, yana karantawa malaman nahau wannan larabcin da ya ce an karanta masa a cikin wannan mafarki dangane da Anisi. Matuƙar ya gama samun fassarar mafarkin nan, to in Allah ya so ya yadda, ba kuɗi ba, duk abin da aka zayyana ya ba Anisi, ina mai tabbatar muku zai dawo wannan kafa ta sadarwa ya sake gaya mana, ya sake faɗa kowa ya ji. Bayan wannan taki buhu 5 ɗin nan, ga kuma abin da aka ƙara da shi cewa zai ba wa DG, zai ba wa Anisi. Da haka me kuke ci na baka na zuba? Ku ɗan jira lokaci tukunna da Allah. Yanzu ana can ana magana fassarar mafarki da kuma wannan dogon larabcin da aka karanta DG. Yanzu haka yana can malaman nahawu, malaman larabci da lugga suna can suna fassara masa. Idan ya kammala, idan an gama fassarawa, za ku ji zai dawo kuma zai ba da bayani akan da abin da yake a nan. Anisi, kai dai kayi gamkatar, kayi gamo da daren ka na Lailatul Qadari. Wannan soyayya ta Ibrahim Inyas ta maka rana, ina tabbatar ma da wannan, tunda aka faɗo da kai hannun DG Babba da Agundi. Allah wallahi